Gwamnatin jihar Kebbi ta aminta da biyan kuɗin karatu ga 'yan asalin jihar. Shugaban hukumar masu yi wa ƙasa hidima na jihar Zamfara ya buƙaci gwamnatin jihar da ta gyara masu dandalin masu yi wa ƙasa hidima. Uwar gidan gwamnan jihar Zamfara ta yaba ayyukan ƙungiyar KYW a jihar. Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa ya yi murabus daga muƙaminsa. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, ga cikakkun labarun tare da ni Bashir Ibrahim Anka. A ci gaba da yunkurin haɓaka ilimi a jihar, gwamnatin jihar Kebbi ta aminta da biyan kuɗin tallafin karatu ga 'yan asalin jihar na shekarar 2023 da 2024. Bayanin hakan na ƙunshe a cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun sakataren yaɗa labarai Ahmad Idris, ya kuma raba manema labarai a birnin Kebbi. Sanarwar ta ce tallafin zai ƙunshi biyan kuɗin rijistar shiga Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto ga ɗaliban da aka tantance. Idris ya ce wannan na daga cikin ƙoƙarin wannan gwamnatin ta Gwamna Nasiru Idris domin cika alƙawuran lokacin yaƙin neman zaɓe tare da haɓaka ilimi a jihar. Don haka gwamnatin jihar ta yi kira ga ɗaliban jihar da su nemi gurabun karatu a Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto domin samun wannan garaɓasar. Coordinator hukumar masu yi wa ƙasa hidima a jihar Zamfara, Alhaji Abdulsalam Alhassan, ya yi kira ga gwamnatin jihar da ta gina tare da gyara masu wajajen da suka lalace a jihar. Alhassan ya yi wannan kiran ne a lokacin da yake jawabin maraba a lokacin rantsar da masu yi wa ƙasa hidima na shekarar 2023 rukunin ba zango na ɗaya a mazauninsu na wucin gadi da ke Gusau. Coordinator ya yi tsokaci akan wasu wuraren da suka lalace, haɗi da faɗuwar ginin da ya zagaye dandalin ɗakin taro. A nashi jawabin a madadin gwamnatin jihar, babban sakatare a ma'aikatar matasa da wasanni, Alhaji Tukur Shehu, ya ce an fara samun tsaro a jihar, ya kuma bayar da tabbacin bayar da kariya a lokacin zamansu a dandalin da kuma lokacin da suke yi wa ƙasa hidima. An bayar da rantsuwan ne daga babbar mai shari'a ta jiha, wadda Honorable Abdullahi Muhammad Gusau ya wakilta. Uwar gidan gwamnan jihar Zamfara, Hajiya Huriya Dauda Lawan, ta bayar da tabbacin yunkurin wannan gwamnati na bayar da tallafi ga abun da ya shafi mata da lafiyarsu a jihar. Hajiya Huriya ta sanar da hakan ne a lokacin wani zama domin inganta lafiyar mata da sauran cututtuka da ƙungiyar KFW wanda ya gudana a Gusau. Wakilinmu Mudassir Umar Foti na da ƙarshen rahoton.
An samar da shirin ne a jihar Zamfara daga Marie Stopes wanda gwamnatin ƙasar Jamus ta samar. Uwar gidan, wadda babban sakataren ma'aikatar lamuran mata da walwalar al'umma ya wakilta, Dr. Habib Yalwa, ya ce shirin ya yi daidai da manufofin gwamnatin Dauda Lawal Dare domin inganta lafiyar mata da ƙananan yara. A jawabinsu daban-daban, shugaban ma'aikata Barista Ahmad Liman da kuma Sarkin Katsinan Gusau Dr. Ibrahim Bello sun ce ƙawancen na taka rawar gani wajen kawo ƙarshen matsalar a tsakanin al'umma a jihar. A jawabinsa, daraktan ƙungiyar Marie Stopes International, Michael Ineche, ya ce an shirya shirin ne domin ilmantar da mata ta hanyar da za su kula da kansu a lokacin da suke jinin al'ada, bayar da horo ga ma'aikatan lafiya, bayar da maganin kansa da dai sauransu. A jawabin maraba, babban sakataren ma'aikatar lafiya Pharmacist Aliyu Muhammad Mai Kiwo Maradun ya tabbatar da yin haɗaka da ƙungiyoyi domin ci gaba, ya kuma yi kira gare su da su yi aiki akan tsarin da suka rattaba hannu a jihar. Ƙarshen rahoton kenan, Mudassir Umar daga Al'umma TV.
Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Sanato Abdullahi Adamu, ya sanar da ajiye mukaminsa kwanaki kaɗan kafin taron masu ruwa da tsaki na jam'iyyar. Adamu, wanda ya zama shugaban jam'iyyar na ƙasa a lokacin babban taron jam'iyyar wanda ya gudana a watan Maris na shekarar 2022, ya aike da takardar ajiye aikinsa ga shugaban ma'aikata na fadar shugaban ƙasa, Femi Gbajabiamila, da misalin ƙarfe 4 a ranar Lahadi, a daidai lokacin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ke a ƙasar Kenya domin halartar taron ƙungiyar ƙasashen Afirka. Haka ma wasu majiyoyi sun bayyana cewa Adamu ya yi hakan ne biyo bayan wasu gungun mutane da ke zagaye da shugaban ƙasa da nufin watsa masa ƙasa a ido a lokacin taron da jam'iyyar za ta gudanar gobe da ranar Laraba. Haka ma wani rahoto ya musanya zargin cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ne ya buƙace shi da ya ajiye muƙaminsa Kafin zaman da shugabannin jam'iyyar za su yi. Da haka muka kawo ƙarshen labarun, amma kafin mu sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. Kun ji cewa gwamnatin jihar Kebbi ta aminta da biyan kuɗin karatu ga ɗalibai 'yan asalin jihar. Shugaban hukumar masu yi wa ƙasa hidima na jihar Zamfara ya buƙaci gwamnatin jihar da ta gyara masu dandalin masu yi wa ƙasa hidima. Haka ma kun cewa uwar gidan gwamnan jihar Zamfara ta yaba ayyukan ƙungiyar KYW a jihar. Da ƙarshe kuma kun ji cewa shugaban jam'iyyar APC na ƙasa ya yi murabus daga mukaminsa. Amma dai waɗanda suka hidimar labarun, sai da na fasara na karanto, Bashar Ibrahim Anka nake cewa mu kasance lafiya.